الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci, a wannan rana ta Talata, rana da muke karatu a cikin littafin Khuluqul Mu'min na Professor Mustapha Murad As-Subhi Al-Misri Al-Azhari, Allah Ubangiji ya kara masa lafiya, daga wannan masallaci, masallacin Al-Ahfad da ke cikin garin Gombe, inda in ba a manta ba muna tattaunawa ne game da tsagwaron gaskiya a aikin mutum da harcen mutum da zuciyar mutum. Duk abin da mutum ya faɗa ya zama na gaskiya ce a cikin abin da ya faɗa. Muna tattaunawa kan kissan Ka'ab ibn Malik, gaskiyarsa da riko da gaskiyarsa da jarrabawa da ya shiga, amma ya zamana bai yi ƙarya ba, duk da cewa idan ya faɗi gaskiya zai shiga wani irin mawuyacin hali. Kuma mun faɗa a tattaunawanmu cewa mecece gaskiya? Gaskiya ita ce a lokacin da za ka shiga wani hali ta yadda babu abin da zai kubatar da kai sai ƙarya, ka ƙi yin ƙarya, ka faɗi gaskiya, wannan ita ce gaskiya. Duk sanda mutum ya shiga mawuyacin hali ta yadda in ba ƙarya ba ba zai fita ba, to a lokacin in yi gaskiya shine mai gaskiya. To mun tattauna game da kisar Ka'ab ibn Malik, wanda ake ce masa al-A'id at-Ta'ib as-Sadiq, Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu. Mun tattauna yadda yaƙin Tabuka suka samu matsala tattare da yaƙin Tabuka, bai je ba, da shi da wasu munafukai, wanda munafukan suka zo suka yi ƙarya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Ka'ab ibn Malik da shi da Umayya ibn Hilal da ɗaya daga cikin su, su uku wa'annan duka ba wani uzuri da ya hana su bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Tabuka. Da haka suka zo suka faɗi gaskiya, suka ce ba su da uzuri, ya manzon Allah, ba mu da wani uzuri, ba mu kyauta ba, ba mu kyauta maka ba, mu kyauta wa Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'ancan da suka yi munafurci suka yi ƙarya, Annabi ya nema musu gafaran Ubangiji, duk da cewa gafaran da ya nema musu, Allah subhanahu wataala faɗa game da haƙƙin munafukai, daidai ne a gare ka ka nema musu gafara ko baka nemi gafaran, neman istighfarin ka ba zai yi amfani a kansu ba, saboda munafukai ne, ƙarya suke yi. Wa'annan da suka zo suka faɗi gaskiya, a cikin su akwai Ka'ab ibn Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma wannan yayi gaskiya. Kaga Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam isharar cewa wa'ancan maƙaryata ne, haka ce wannan yayi gaskiya. Yanzu bayan ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi gaskiyan, sai Annabi ce to ka tafi, za mu ga me Allah zai yi da lamarinka kai da ƴan uwanka. Bayan sun faɗi gaskiyan fa, tunda sun nuna lalle da gangan suka yi wannan kuskuren, ba su da uzurin da za su gaya wa Allah, ba su da uzurin da za su gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya isar musu wajen Ubangiji. Wannan yake nuna Ubangiji lokacin da kake bayyana kuskurenka tsakaninka da shi, idan mutum ya kuskure ba a so ya je ya gaya wa mutane, amma ka gaya wa Allah, ka ce ya Ubangiji, ban kyauta ba, na yi kaza, ba ni da uzuri a gurinka, ya Ubangiji, na yi kaza, ya Ubangiji, ka kalle ni ka yafe mu. To wannan i'tiraf, al-i'tiraf ga zunubi a wajen Ubangiji, kana kaskantar da kai ne a gare shi. To Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ku je mu saurari me Allah zai yi da ku. To a nan gurin ne za mu ji menene Ubangiji yayi da Ka'ab ibn Malik da sauran ƴan uwansa, shafi na 51. Wannan kuma shine darasi na nawa? 26 ba? Wannan shine darasinmu na 26 a cikin wannan littafin. Za ku ga a shafi na 51 can kusa da ƙarshe, layi biyu ko kuma uku na kusa da ƙarshe daga ƙarshe, za ka ga an ce a layi na uku, za ka ga an ce ƙala faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma hada faqad sadaqa, amma ya kai Ka'ab, kai kam ka faɗi gaskiya. Faqum, tashi ka tafi, hatta yaqdi Allahu fika, har mu ga me Ubangiji zai yi akan kanka. To daga nan ne za mu tashi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد.
Na'am.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما هذا فقد صدق، فقم حتى يقضي الله فيك. وسار رجال من بني سلمة فاتبعوني، فقالوا لي: والله ما من بني سلمة فاتبعوني، فقالوا لي: والله ما علمناك أذنبت ذنبا قبل هذا، لقد عجزت في أن لا تكون اعتذرت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بما اعتذرت به المخلفون، فقد كان كافيك ذنبك استغفار رسول الله صلى الله عليه وسلم لك.
Salima.
قال: فوالله ما زالوا يؤنبونني حتى أردت أن أرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأكذب نفسي. ثم قلت لهم: هل لقي هذا معي من أحد؟ قالوا: نعم، لقيه معك رجلان قال مثل ما قلت. قال: قيل لهما مثل ما قيل لك. قال: قلت: من هما؟ قالوا: مرارة بن الربيع العمري وهلال بن أمية الواقفي. قال: فذكروا لي رجلين صالحين قد شهدا بدرا لي فيهما أسوة. قال: فمضيت حين ذكروهما لي. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا أياما أيها الثلاثة.
ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا أيها الثلاثة من أيها الثلاثة.
Kamin wasali yau. Eh.
أيها الثلاثة.
Yi fata.
أيها الثلاثة.
Ya za mu yi magana duka.
من بين من تخلف عنه.
Bayin na'am.
فاجتنبنا الناس.
Fashtana banan nas.
فاجتنبنا الناس، أو قال تغيروا لنا، حتى تنكرت لي في نفسي الأرض بما هي بالأرض التي أعرف. فلبثنا
Fama hiya bil ardi allati
فما هي بالأرض التي أعرف.
نعم.
فلبثنا على ذلك 50 ليلة. فأما صاحباي فاستكانا وقعدا في بيوتهما يبكيان.
Na'am.
وأما أنا فكنت أشب القوم وأجلدهم، فكنت أخرج فأشهد الصلاة مع المسلمين وأطوف في الأسواق ولا يكلمني أحد. وآتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلم عليه وهو في مجلسه بعد الصلاة، فأقول في نفسي: هل حرك شفتيه برد السلام أم لا؟ ثم أصلي قريبا منه وأسارقه النظر، فإذا أقبلت على صلاتي نظر إلي، وإذا التفت نحوه أعرض عني.
Na'am. To yanzu ga Ka'ab ibn Malik. Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu yana ci gaba da bamu labarin hali da ya shiga a lokacin da ya faɗi gaskiya. Saboda kullum mutum ya shirya in zai zama mai gaskiya zai iya shiga jarrabawa, za ka iya shiga kunci. Wannan kuncin kuma shi ya fi maka alkhairi da kai ƙarya, domin idan kai ƙarya Allah zai tona asirinka ko ba daɗe ko ba jima. Sannan idan kai ƙarya za ka samu kunci da damuwa a cikin zuciya, sannan Ubangiji zai fushi da kai. To nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Ka'ab ibn Malik zai faɗi gaskiya, sai manzon Allah yake cewa: amma hada faqad sadaqa. Kaga wancan kenan maƙaryata ne, munafukai maƙaryata ne. Yace amma kai dai yanzu ka faɗi gaskiya, faqum, tashi, hatta yaqdi Allahu fika, mu ga me Ubangiji zai yi a kanka. To za mu ji me zai faru, me Allah zai saukar akan Ka'ab ibn Malik. Wasara rijalun min Bani Salima fattaba'uni faqalu li, yace sai wasu mazaje daga cikin Banu Salama, wancan dai dan Banu Saliman nan da ya aibanta shi, to wasu daga cikin su sai suka bi shi, sai suka ce: wallahi ma alimna ka aznabta dhanban qabla hada, ai mu musamman ka taba yin wani zunubi ban da wannan. Kaga shedan akwai abin da ake ce masa kaidi na shedan, wanda dabarbaru ne na shedan da yake wa mutanen kirki. Idan ya zo sai ya ce, to kai bai baka, kai kana yawan sallar dare, kana yawan kaza, kana kaza, sai ka tashi zaka yi nafila, sai ce kai da kake kaza, wa'ancan sallolin ma yanzu sunan rawatib jiya fa duk kayi su, da yi kwanciyar ka ba sai ka yi sallar dare ba. Shikenan sai ka bar wannan nafilan, watakila wannan nafilan da ita ce Ubangiji zai gafarta maka. Shi dan ya ci nasara. Ko kuma ya biyo ka ta wani waje ya ce, kai kana zunubi ne, kana kyautata mahaifiyarka, kana kyautata mahaifinka, kai kana sadaka, kana sallah, baka taba kaza ba, baka taba aiki kaza ba, yanzu dan wannan dai har ka damu da shi menene? Ubangiji zai gafarta maka. Idan baka yi sa'a ba, a wannan aikin ne zai zama cikawanka ta ƙarshe. Kana aikata shi ka mutu sai ka zama dan wuta. Al'umuru bil khawatim. Wannan shine sharri aiki na shedan. Shi yasa Ibn Qayyim yayi littafi, complete littafi, ya saka masa suna Talbisu Iblis.
Inda Iblis, shedan zai zo ya yi muku shigo shigo ba zurfi. To nan gurin yanzu shedanun mutane ne su, shedan ya shige su, suke magana da bakin shedan. Suka ce mu ba mu san kana zunubi ba, kai baka laifi, ba mu san ka da wani laifi ba, wani aiki ka aikata? Me yasa ba za ka je ka nemi uzuri gurin manzon Allah bi ma'tadara bihi al-mukhallafun? Wa'ancan mutanen da suka juya suka yi ƙarya, kai ma ka je ka yi ƙaryan nan mana, kai ma yanzu annabi ya nema gafara. Kar ku manta fa, yanzu har yayi magana, annabi ya ce ka faɗi gaskiya, amma wasu mutane suna bin sa cewa ka je ka ce kuskure ka yi, kai fa kana da uzuri. Ba annabi ya ce amma hada faqad sadaqa. Amma da haka wasu suna so ka ci ka koma. To da ke Allah yana son Ka'ab ibn Malik, sai bai yadda ba, ya ce faqad kana kafika zambuk istighfar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ai zunubinka kadai ya isa, istighfarin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishi zunubinka, zai ruguza zunubinka. Yanzu ka je ka ce ƙarya kake, abinda ka faɗa ba haka ba ne, kana da uzurin da yasa baka bi mu yaƙi ba. Ai daga annabi ya ce Allah ya gafarta maka, shikenan. Kar su manta su munafukai an ce sawa'un alai astaghfarta lahum an lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. So Allah ba zai gafarta musu ba. A nan gurin istighfarin annabi ba zai amfani wa innan munafukai din ba. Suna so su rubta shi, shi ma ya fada ciki. Qala, sai ya ce fa wallahi ma zalu yu'annibunani, ya ce wallahi ba su gushe ba suna aibanta ni, hatta aradtu an arja ila rasulillahi sallam fa ukadhiba nafsi. Yace sai da na ji kamar ma anya ba zan kuma gurin annabin jin ce ƙarya nake ba kuwa, sai dai dan yi haka. To ka nisanci sharrin mutane, ka nisanci talbis, ka nisanci sharri na iblis. Kullum kake neman tsari, Allahumma la taftinni fi dini, ya Ubangiji kar ka sa na fitinu a cikin addini na. Thumma qultu lahum, sai na ce musu hallake hada ma'i min ahadin? Kaga sai Allah ya turo wa Ka'ab da Allah da ke Allah yana nufin sa, sai musu tambaya yake cewa wai banda ni ɗin nan akwai wanda ya faɗi gaskiya irin tawa ɗin nan? Kuma muna maganan gaskiya ne. Qalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa akwai. Laqiyahu ma aka rajulan, irin wannan abu akwai mutum biyu. Qala mithla ma qult, irin abin da ka faɗa su ma ka suka faɗa. Wa qila lahum mithla ma qila lak, abin da aka gaya maka haka su ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu. Qala qultu man huma, sai ce su waye, su waye? Qalu, sai wa'annan mutanen da suke bin sa suka ce Miraratu ibn Rabi al-Umari, sahabi ne na Annabi sallallahu, babban sahabi. Shi ma ya faɗa cikin wannan, bai samu ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya zo ya tuba gurin Annabi, ya faɗi gaskiya, ya ce ba uzuri, ba shi da uzuri. Wa Hilal ibn Umayya al-Waqifi, da Hilal ibn Umayya, wannan manyan sahabbai ne kuma dattijai sun girma. Qala fa dhakaru li rajulaini salihaini kad shahida Badran li fihima uswa. Yace sai aka bar labarin, aka ambata min mutum biyu salihai bayin Allah nagari, kai su kan ma sun halarci yaƙin Badar. Yace sai aka gaya min su ma sun faɗi gaskiya kuma sun shiga irin kuncin da na shiga. Li fihima uswa. Yace ina jin haka sai na ji to ai yanzu ai ga wasu wanda zan kwatanta kaina da su. A can baya kun san sai da ya rasa wanda zai kwatanta kansa da su. Wato mutumin kirki in yana kirkin zai ke ɗan jin kirkinsa a jiki, sannan mutumin banza in yana banzanci shi ya san na banza ne. Sannan mutumin kirki daga an haɗa shi in ya ga na banza zai iya ji a jikinsa cewa lalle fa ina ga ni fa ban ɗau hanyar wane ba, ba a so dai kuma ka walakanta wanin ne. Shi sa a can baya ya ce wallahi da na zo da na shi Ka'ab ibn Malik kenan, ya ce da na ga ban halarci yaƙin Tabuka ba, na zo ina duba sauran mutanen da ba su halatta ba, ya ce sai na ga babu wanda yake da babu tsarata a ciki. Ya ce daga munafuki sai tsoho mai uzuri. Ya ce ni kuma ba munafuki ba, sannan kuma ba tsoho ba, ni ina da ikon zan je. Kaga a can gurin sai ya kore, ya ce babu tsarata. A nan kuma sai yake cewa li fihima uswa, wa'annan sun zama tsarata a babin uzurin da muka yi. Yadda manyan bayan Allah nagari ne, ni ma ban san ina saba wa Allah ba, ban san ina kaza ba, ni ma na faɗa yadda suka faɗa. To sai dan samu sararawa, shine abin da Bahaushe yake cewa mutuwar yawa kaka. Duk abin da aka ce ya same ka in ba kai kaɗai ba ne, to sai ka ji dama dama. Yanzu a zo a ce ka tashi da rashin lafiya tsanani, Ka zo ka cikin abokanai kana ba da labari, ka ce, kai, wannan sanyin, ka ji yadda nake ji kuwa, wuya na ɗin ya riƙe nan ɗin nan, ƙirji na kaza. Sai wani ya ce, kai gara kai ma, ai ni kaza da kaza. Wallahi hakan da zai faɗa ka ji sauƙi. In jiya saboda ciwon ka ji ba bacci ya zo maka wani iri, yau sai an dan samu dan baccin ya canja saboda ka samu wani. Wani ma ya ce, ai haka ne, ai yanzu sanyin nan ne. Ya ce, to yanzu ba kai kaɗai ba ne. Dan ka san dan adam shi baya son mutuwa. Daga rashin lafiya zo mai tsanani sai ji zai mutu. To mutuwar ma in ya ji ba shi kaɗai ba ne, zai hada da wane da wane, to sai kaga an samu dama dama. Ko kuma ya ji a'a, ai wane ma ya kamu, wane ma ya kamu, to duk za mu tashi ma shi, ba ni kaɗai ba ne. To mutuwar yawa kaka, duk abin da zai zo in dai game ku zai yi, to sai ka ji dan dama dama. To saboda haka ya ce wa'annan su ne wa'anda nake ganin sun zama tsarata a halin da muke ciki. Qala, ya ce fa madaitu hina zakaruhuma li, da aka gaya min wannan sai na ci gaba da tafiya ta, na kira koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan yanzu ga abin da Allah ya saukar da ya ce ku je ku ka tafi Ka'ab, za mu ga me Allah zai saukar a kanku. To yanzu ga abin da Allah ya saukar a kansu dai, za mu karanta shi. Wa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kalamina ayyuha thalathata ko ayyuha thalathatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi magana da mu mu ukun nan. In ka ɗauke shi ka sa masa fataha zai zama mansubun ne alal ikhtisas, ai almutakhassisina bi hadha sha'an ath-thalathata. Mu ukun nan da mu ne keɓantattu da wannan al'amarin ya shafe, muka yi takhallufi amma muka je muka faɗi gaskiya, sai zama al-ikhtisas ne zaka masa fataha. Wasu suna yin damma a kansa. Min bayni man takhallafa an, daga cikin min bayna man takhallafa, cikin waɗanda suka yi takhallufi mu ukun nan ne kawai muka faɗi gaskiya. Yace tunda an hana a mana magana, fashtana banan nas, kowa sai daina mana magana, kowa sai ya kaurace mana. Aw qala taghayyaru lana, ya ce mutane suka canja, hatta tanakkarat li fi nafsi al-ard, ya ce har ƙasa saboda ba wanda yake mana magana a garin, wallahi sai da ƙasa ta canja masa. Gafa ƙasar anguwansu ya san fara ce ko ja ce, amma wannan ya taho sai ga kamar taɓo ce, saboda damuwar da ya shiga baya gane ƙasar anguwansu. Yana ga garin ƙauyen da yake ko garin da yake ko yankin da yake ko birnin da yake kamar ma ba shi ba ne, wani sabo ne. Falabisna ala zalika 50 laila, ya ce kwana 50 suna cikin wannan halin, ba a musu magana, ba a saye da sayarwa da su, ba a kallon su, in sun zo guri a tashi, matan su ma ba sa musu magana. Fa amma sahibai fastakana, ya ce amma abokanai na guda biyu ɗin nan, Murara da Hilal, su wa'annan guda biyu din sai suka je suka zauna a gida, wa qa'ada fi buyutihima, fastakana ay khada'a, suka je suka yi likimo suka zauna a cikin gida, ya fiyan sai kuka suke. Sahabbai guda biyu kuka, yanzu sun yi laifin da daga sama Allah ya aiko ya ce kada yi musu magana, to yanzu wani wahayi da za a sake aiko a kansu me za a faɗa? Kuka suke. Kaga wannan shine annadamu alama fata ko nadama abu aikin da mutum ya yi, a ga idonka na hawaye, ka kasa bacci, ka shiga tashin hankali, ka ji kamar kai kaɗai ne mutumin banza a duniya. To wannan akwai nadama. Irin wannan zunubin Ubangiji baya bari, zai gafarta shi. Kai niyan ba za ka sake ba. To suka zauna suna ta yin kuka. Wa amma ana, kaji manya, Ka'ab ibn Ali ya ce amma ni fa kuntu ashabbul qawm, a cikin su ni ne dan matashi matashi, ni ne dan matashi matashi, wa ajladuhum, na dan fi su ƙarfin jiki. To kaga kenan shi ba zai kuka ba, shi kuma ba zai zauna a gida ba. Fa kuntu akhruju fa ushidu salah ma al muslimin, ya ce ina fita ina zuwa sallah tare da musulmai, amma ba min magana. Duk wanda na tsaya a gefensa a sahu zai ji Allah Allah yake ayi sallama dan ya matsa daga jikina, na zama kazanta, na zama mai matsala, tunda Allah ya ce kar ai mun magana. Yace yana zuwa masallaci. To mafhumi na wannan magana, su wayancan guda biyun ba sa zuwa masallaci kenan. Wannan ke nuna idan ka samu kunci, shine abin da Malikiya suke faɗa, da bashi mai tsanani zai dabaibaye mutum ba da gangan ba, da uzuri mai girma, ba ɗabi'arka ne cin wannan bashin ba, kuma ka jarabtu ta wannan bashi ne har ya kai ana neman ka kwararo kwararo, ta wannan lokacin sallar jam'i ta faɗi a kanka. Saboda ba a zuwa a yi ibada cikin haraji, ba a musulunci kullum inda aka samu kunci sauƙaƙawa yake.
Wani ke nuna damuwa da kunci da challenges in suka zo, ya halatta a daina zuwa sallar jam'i. Kamar yadda muka samu barazana na abin nan na harkar corona da wasu abubuwa a can baya, masu fatawa suka yi ta fatawansu, kamar yadda aka samu barazana na insecurity da makamantansu. Na'am. To sai zamana shi yana zuwa masallaci yayi sallah, wa tufu fil aswaqi, yana dawafi a cikin kasuwanni, amma fa ya ce wala yukallimuni ahadun. Haka yake abinsa, babu wanda yake masa magana, ba wanda yake masa magana. Wa ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa usallimu alai. Yace to manzon Allah malami na ne, haka zan taso in zo gurin annabi in daure ayi sallan nan, na san ba zai min magana ba, amma haka zan daure in zo in yi wa annabi sallama. Wa huwa fi majlisi ba'da salah, annabi na zaune bayan an yi sallah. Fa aqulu fi nafsi, sai in gaya wa kaina, hal harraka shafataihi bi raddi salam am la? Ni yanzu da nace ya Rasulullah assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh, shin annabi ya motsa bakinsa ko bai motsa ba? Ni dai kawai ina dan kallo, ni na yi sallama, kuma wajibi na na sauke ni in zo in yi wa annabi sallama, in gaida annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke nuna ladabin sahabbai cewa malamin su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin nan suna girmama shi ta hanyar in suka zo ba karatu za a yi ba, za zo gurinsa su gaishe shi, kaifa halukum, kaifa kaza, kaifa kaza, sannan su tashi tafi, duk da ba za a amsa masa ba. Thumma usalli qariban minhu wa usariquhu an-nazar. Yace sai na tashi kuma sai na yi nafila a kusa da annabin bayan an yaka sallallahu alaihi wasallam, sai in yi nafila a gefensa. Fa idza aqbaltu ala salati nazara ilayya. Yace idan a sallata ya ga ba shi nake ba nake kallo, sai ga yana dan kallo na, annabi yana kallo na, ko kallon haushi na ne ko kallon tausayi na ne. Yace daga annabi ya ga zan juyo gefensa, sai annabi ya canja kai, ya juya kansa, ba zai kalle shi ba. Ana maganan Ubangiji ya ce kar ka yi wa kake maganan ka? Allah ya ce kar ka kalle shi, kar ka yi magana da shi. Annabi ko kallonsa baya so su yi. Ku duba fa, ku ga laifin da ya fa, ku ga zunubin da ya yi, aka juya masa baya. Mu guda nawa muke yi? Mu mai zunubin ma taimaka masa za ka yi. Nan fa laifi ɗaya duk sahabbai aka ce kar ku sake masa magana. Sallama ba a amsa masa, ba a amsa masa sallama. Yasa Qur'ani yake cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Ka tashi ka bar gurin, ba a yadda ka zauna da fasiki ba, ba a yadda ka zauna da munafiki ba, ka yadda ka zauna da mai sabon Allah ba. Ko fa Ka'ab ba fa gangancin ne a zuciyarsa ba, Ubangiji ya sani Ka'ab ya yi nufin ya je wannan abun, amma shedan ya fi ƙarfin Ka'ab. Amma ku ga ukuba da aka aiko masa, ya yanayin zunubai da ake aikatawa yanzu. Wadal tafatna hau a'rada anni, ya ce daga ya gana ku jo kai sai yake hatta idza tala zalika alayya min jafwatil muslimina mashaitu. Yace abin da musulmai suka min ya ɗau lokaci na saka ni cikin kunci, ya ɗau lokaci sama da kwana, sama da wata guda ba mai min magana. Yace to dole in nemi wanda zai dan kwantar min da hankali. Mashautu, nace sai na tafi, hatta tasawwartu jidara ha'iti Abi Qatada. Yace wallahi da naje sai na hau katangan gonan Abu Qatada, na dirga na dira ta ciki. Kenan wata an gan shi yana zuwa ma aka sa kwado a ƙofa saboda ba a so a magana. Abu Qatada fa dan babbansa ne, yana daga cikin mutanensa na kusa da suke mutunci suke kima, yana daga cikin abokin sirrinsa da suke shawarwari, yana daga cikin wanda yake suke taimakekeniya da juna. Amma ya zo gonarsa ya samu a rufe ta yadda ba zai iya shiga ba, sai ya hau ta katanga. Ka'ab kuma Abu Qatada yana ciki. Kaga a ce an hau katanga kan ai ka san da matsala, zai iya kwankwasa masa ce buɗe min, ya buɗe masa. Amma ya ce wallahi sai ya hau ta katanga. Ya ce wa huwa Ibnu ammi wa ahabbu nasu ilayya, dan baffana ne kuma yana daga cikin waɗanda suka fi so na a duniya, ni ma nake son su. Fa sallamtu alayhi, ya ce na masa sallama, fa wallahi ma radda alayya salam, ya ce wallahi ko uffan bai ce min ba. Wani ke nuna fasiki, fasikancin sa in ya bayyana ko sallama ba za ka amsa masa ba. Qultu lahu, sai na ce masa, ya Aba Qatada, unshiduka billah, ya kai Abu Qatada, dan girman Allah, hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasulahu, shin ni ka san ina son Allah da manzo? Ai ka san ina son Allah da manzo, ka shaida, ai ka san ina son Allah da manzo, haka ne ko ba haka ba ne? Yace fa sakata, sai yayi shiru.
Abu Qatada ya shiru, ko amsa bai bashi ba. Yana tsoro kar ya saba umarnin manzon Allah, tunda an ce kar a sake wa Ka'ab magana. Fa uttu, na sake maimaitawa, fa na shattuhu, na sake roƙonsa don Allah, fa sakata, yayi shiru. Fa uttu fa nashattuhu, na ƙara masa na uku. Fa qala, sai ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzonsa ne kawai suka sani. Ya ki bani amsa. Wannan yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa kar mutum ya roƙe ka abu don Allah ka ƙi. Duk wanda ya roƙe ka don Allah ka yi. To in an roƙe ka don Allah ba a sabon Allah ba, amma in a sabon Allah ne kar ka yi. Ko wanda yake roƙon kan ya ci mutuncin Ubangiji, wani zai ci mutunci, zai yi barna, ya zo yana roƙonka don Allah ma ka saurare shi. Ka duba girman Allah. Ya shi bai duba girman Allah ba za ka saurare shi ba, za ka saurare shi ba. A nan gurin in an neme ka da girman Allah, kai ka san girman Allah, girman Allah ne yasa ka ƙi haka. Ko za a je gurin saɓo ce ka duba girman Allah ka zo ka raka ni, ba za ka yi ba. Da saboda haka sun san girman Allah. Abu Qatada al-Ansari ya san girman Allah, amma ya ƙi ya amsa masa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a amsa. Ya ce wala bai amsa masa ba. Kawai da ya dame shi sai ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah ne ya fi sani. Kuma ya san fa yana son Allah. Shi kawai yanzu a faranta masa rai a ce eh kai mutumin kirki ne, kana son Allah, kana son manzo. In an faɗi wannan ya ɗan samu dama dama. Shi kuma wannan yana tsoro kar ya saba maganar Annabi cewa kar a masa magana. Yake cewa ina ganin Abu Qatada bai kula ni ba, fafadat ainai, yace sai na ji na fashe da kuka, ido kawai hawaye na ta zubowa, na shiga uku. Wata wallaitu, sai na juya, hatta tasawwartul jidara, yace na sake tsallaka ta katanga na duro. Kaga ya samu matsala. Fa baina ana amshi fi suqil madina, to ga wata jarrabawa ta biyu, ta uku kai. Ya samu jarrabawa ta farko na bai je Tabuka ba. Ya samu jarrabawa ta biyu, jama'atun min Bani Salima sun zo suna cewa ka je kai ƙarya wajen Annabi. To ga jarrabawa ta uku da tafi duk abin da ya faru ma. Jarrabawa ta uku, yace ya kasance yana cikin tafiya. Mu karanta gurin ba ko? Na'am, to karanta fa bayyana.
فبينا أنا أمشي في السوق، في سوق المدينة، إذا نبطي من نبط أهل الشام ممن قدم بالطعام يبيعه بالمدينة، يقول: من يدل على كعب بن مالك؟ فطفق الناس يشيرون له إلي حتى جاءني فدفع إلي كتابا من ملك غسان، وكنت كاتبا فقرأته فإذا فيه: أما بعد، فإنه قد بلغنا أن صاحبك قد جفاك ولم يجعلك الله بدار هوان ولا مضيعة، فالحق بنا نواسيك. فقلت حين قرأتها: وهذا أيضا من البلاء، فتيممت بها التنور فسجرتها، حتى إذا مضت 40 من 50 واستلبث الوحي، إذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتيني فقال، إذا رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتيني فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تعتزل امرأتك. فقلت: أطلقها أم ماذا أفعل؟ قال: لا، بل اعتزلها فلا تقربنها، وأرسل إلى صاحبي مثل ذلك. فقلت لامرأتي: الحقي بأهلك فكوني عندهم حتى يقضي الله في هذا الأمر. فجاءت امرأة هلال بن أمية رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت له: يا رسول الله، إن هلال بن أمية شيخ ضائع ليس له خادم، فهل تكره أن أخدمه؟ قال: لا، ولكن لا يقربنك. فقالت: إنه والله ما به من حركة إلى شيء، والله ما زال يبكي منذ كان من أمره ما كان إلى يومه هذا. فقال لي بعض أهلي: لو استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم في امرأتك فقد أذن لامرأة هلال بن أمية أن تخدمه. فقلت: لا أستأذن فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما يدريني ماذا يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استأذنته فيها وأنا رجل شاب.
Na'am. To yanzu ga wata jarabawa na biyu. Ga jarabawa ta uku kai. Yake cewa muna cikin wannan hali din. Fa baina ana amshi, ina cikin wannan halin, na baro can ina kuka, ina tafiya.
Ina tafiya a cikin kasuwar Madina, idza naftiyun, sai ga wani ɗan aika daga sarkin, daga abin nan, daga wani sarki daga yankin Sham, cikin sarakunan Gassan. Kafirai ne, makiya musulunci. Wannan ana kiransa naftai saboda mutum ne wanda suke zuwa, sun zo suna neman ruwa, ina za a samu ruwa, a tona a samu ruwa, shi yasa ake ce musu nabti. Min nafti ahli Sham, yana daga cikin masu nemo ruwa a mutanen Sham, su tono su fito da ruwa a gunda babu ruwa. Mimman qadima bi ta'am yabi'uhu bil Madina, yana daga cikin 'yan kasuwa da suke kawo abinci su sayar a cikin garin Madina. Ya kulu, sai yake cewa, ya ci karo da Ka'ab din fa, ba mamaki tactics ne na kafirai da Yahudawa, ba mamaki ya an nuna masa Ka'ab din har ya gane Ka'ab din. Da ya haɗu da Ka'ab sai ke cewa, kai jima na malam, man yadulluni ala Ka'ab ibn Malik? Dan Allah wa zai nuna min Ka'ab ibn Malik? Fatafikan nasu, haka ne ko? Fatafikan nasu yashiruna ilayya hatta ja'ani, sai mutane suke ta nuni cewa ai gashi can, ai gashi can, ai gashi can. Kuma sai da ya ganni yayi wannan magana din har ya zo guri na. Fadafa ilayya kitaban, sai bani leta, yace ga leta min maliki Ghassan, daga wani babban sarki mai kuɗi mai mulki. Wa kuntu katiban, yace ni kuma dama na iya rubutu, na iya karatu. A lokacin masu rubutu da karatu ba su da yawa. In aka ce wane ya iya karatu, har nuna su ake yi, wane ya iya rubutu har ya ce to ni ina cikin masu karatu. Fa qara'tuhu, sai na karanta. Fa idza fihi, ga content na leta din, abinda letan aka rubuto a ciki. Amma ba bayan haka, wannan malamai suke cewa galibi idan ka ji gurin amma badu, amma ba'adu, babu summa ɗin nan, ba a sa summa amma ba'adu, duk da cewa ya shiga bakin mutane, ya shahara, za ka ji sun yi magana ka ce summa amma ba'adu. To wanda ya ce summa amma ba'adu, ka masa uzuri na shaharan faɗan summa din. Amma a lugha, a fasaha, duk inda za ga annabi ya ce amma ba'adu, babu summa a bayanta. Wannan ma kun ga Ka'ab ibn Malik, amma ba'adu kadai, bayan haka abinda aka yi ko masa aletan fa kenan. Fa innahu qad balagana, labari ya iso mana, anna sahibaka qad jafaka, abokinka ya maka rashin mutunci. Suna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yaj'aluka Allahu bidari hawan, kai kuma ai Ubangiji bai sa kai walakantacce bane. Wala mudi'atan, falhaq bina nuwasik, falhaq bina nuwasik. Yace ai kai ba tawayayye bane, taho gurin mu, za mu baka kariya, za mu baka mulki, mu baka kuɗi, mu taimaka maka, duk abin da ya dace za mu yi maka, abin da za mu maka kenan. Please, wannan ya zo ya abin nan ɗinsa. Faƙultu hina karatuha, in ya zo ya saka wayan nan silent, sannan ya saka ta can baya, ba a nan ba. Faƙultu hina qara'tuha, ku ga fa abin da aka aiko masa, ku ga abin da aka aiko masa. Ka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya maka rashin mutunci, ka zo gurin mu, mu sarakuna ne masu kuɗi, masu mulki, ka zo ka gurin, za mu taimake ka da kuɗi, wataƙil za mu baka mulki, za mu baka kaza, za mu baka kaza, ka rabu da shi. Fa qultu hina qara'tuha, Ka'ab yace da na karanta ta sai na ce, wa hadha aidan min al bala'i, wannan kuma wani sabon bala'i ne. Fatayammamtu biha tanur fasajjartuha, yace sai na nufi abin nan kasko na wuta, kawai na je na kunna wuta na ƙona ta, na ƙona wannan letan, ba na son maganinta. Wannan yake nuna cewa duk abin da zai sa ka aikata zunubi, ka karya shi, ka karya shege, ka fasa shi. Duk abin da zai raba ka da Ubangiji, wallahi ya bar kusa da kai, kai ka raba shi da jikinka. Handset ce ita aikinta ta sa ka saban Ubangiji, ka nisance ta. Satellite da ake sayowa a cikin gida, channel na batsa na rashin mutunci, ɓaɓɓalla ta, a cire ta, a saka password a duk tashoshi na rashin mutunci, a bar na masu amfani cikin gidanka. In ba haka ba, ran kiyama ka tashi. To ba ma kafin ma mu je kiyama, yanzu don girman Allah, mutum ya yadda yau a ce ya rasu yana kabari, amma cikin abin da ya bari na gado akwai satellite.
Akwai channel ɗin batsa a buɗe, kai kake siyo wa iyalanka subscription fee, kai kake bayarwa, in ya ƙare ba a yi renewing. Kana so yanzu yau ka mutu a ce channel ɗin yana gidan, kana kwance a kabari ana zaman makoki, amma yaranka suna kallon Arewa 24, ana kallon MBC kaza, ana kallon channel na batsa, wasu ma har channel na tsiraici da koya fitsara ake yi. Ka yadda? Kisa wasu ba sa yadda su saka satellite, wanda kuma suke ganin al'amarin satellite ya zama dole, in an sa sai a cire dukkan wasu channel, sai a bar channel na mutunci kada wanda iyalai za su kalla. To kaga Ka'ab ibn Malik yana ɗaukan wannan letan da ya san ita za ta halakar da shi, kawai je kona ta a take. Shi yasa annabin Allah Sulaiman shi ma ya taɓa shiga wannan jarabawa ɗin. Lokacin da wani arziki mai yawa ya zo masa, Allah yake yabonsa, yake cewa ni'mal abdu innahu awwab. Ka duba yabonsa da aka yi, madalla da Annabi Sulaiman. Ko ne a farkon ayin wa habna Dawuda Sulaimana, ko ni'mal abd innahu awwab. Lalle Annabi Dauda mun ba shi ɗan arziki, shine annabin Allah Sulaiman. Kai, madalla da Annabi Sulaiman, bawan Allah ne mai son Allah, mai kokkoba zuwa ga Allah. It urida alaihi bil ashiyi as-safinatil ko jiyad. Ku tuna mana lokacin da urida alaihi bil ashi, da la'asar, lokacin sallar la'asar, bayan yayi sallan azhar, sai aka bujiro masa as-safinat, dawakai ne waɗanda suke tsayuwa da kafa uku saboda iya ado. In ka jera irin wannan guda 1000, to in za su faranta maka rai za su ɗaga kafa ɗaya haka, su tsaya da kafa uku don su maka style, su kyautata, su adantar maka da guri. Haka aka kawo masa wa'annan aljiyat. Kuma in za a yi tsere-tsere ba wanda yake wuce su. Isra'ila bil ashi safinatul jiyat. Algat malan, ka sa silent mana. It's urida alaihi bil ashi safinat aljiyat. Sai mai Allah ya faɗa gaba? Eh?
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي.
Abin da ya faru, kallon dawakin da ake ta kawowa, ana ta bujiro masa da su, ana bijiro masa da su, ana bijiro masa da su, har aka yi sallar la'asar, har rana ta faɗi, bai kula ba, bai kula ba. Da ya kalle su sai ce, yanzu ku ne za ku sa in saba wa Allah? Me suka faɗa? Me ya faɗa musu?
ردوها علي.
Ehe.
فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Sai ce duk a dawo masa da su. Bayan ya ga lokacin sallah ya wuce, fara ta faɗi, an shiga da su, sai ce ku dawo da su. Fatafiqa
السوق والأعناق.
Wallahi sai kawai Annabi Suleiman ya ɗauko takuba, ya bi yana sare kafansu, yana sare wuyansu, duk sai da ya kashe su. Ya ce ku ne za ku sa in saba wa Allah? Duk ya kashe dabbobin, ya kashe raƙuman. Masu tafsiri suka ce zuriyar wannan dabbobin har kiyama ta tashi ma babu su, babu zuriyar su ba a yanzu, wasu daban ne kuma wanda muke gani dai masu koyi da su, amma babu irin wannan. Wasu suka ce ai in an faɗi haka kuma za a ce Annabi Suleiman ya yi almubazzaranci. Sai aka ce, sai wasu malaman tafsiri suka ce ai su yankansu, mu yanzu ba yankanmu za mu iya soke shi ta sama ba, to su yankansu ma za ka iya filla kai sai ka sassara kafafu tun kafin ma ya ƙarasa mutuwa. Su haka yankansu na shari'a take. Wasu kuma sai a shari'ansu lokacin su irin wannan ba haramun ba ne, ka walakanta dukiya ka zubar da ita. Amma dai magana da fi kusa shine wannan shine yankansu. Dan Imamul Bagawi yake cewa an ce ma sadaka aka yi da naman, aka rabar da naman gaba ɗaya ya bar hannunsa. To haka mutanen kirki suke, duk abin da zai taɓa mutuncinsu za su rabu da shi. Duk abin da zai taɓa maka imaninka za ka iya rabuwa da shi. Ka ce na haƙura da wannan abun, ba dai abokantaka da kai ba ne, na fahimci abokantaka da kai rage min imani yake, halakar da ni yake, na ja maka layi. Haka dama Alƙur'ani ya faɗa. Idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yaqudu fi hadithin ghairi.
To saboda haka ya yaga takardan, ya je aka ƙona ta. Fasajartuha, ya ce sai na ƙona ta. Hatta idza madat 40 min al-50, yake cewa sai da kwana 40 yayi, wata ɗaya da kwana 10. Wasta ko wastalbatil wahyu, wahayi ya ki sauka. Ku saurari nan gurin, saboda zunubi na mu uku da wasu sai aka daina saukar da wahayi. Wannan ya faru a lokacin da aka yi wa Aisha ƙage. Munafukai suka yi ƙage, aka yi saɓon Allah akan Aisha. Ubangiji ya kame wahayi sama da kwana 40. Wannan me yake nuna mana? Sabon uban wahayi kan rahama ne ko ba rahama ba ne? Rahama ne ko? To kenan sabon Ubangiji da muke yi, Allah subhanahu wataala zai kame rahamarsa. Shi sa da aka saba wa Allah, Ubangiji sai da ya kwana 50 ba saukar da wahayi ba, sai a kwana na 50 aka sauko da wahayi na cewa an karɓi tuban, sai kuma wahayi ya ci gaba da sauka. Shi sa duk masifa da zaga cikin al'umma ba ta da albarka, dukiyarta ba ta da albarka, kuɗinta ba shi da albarka, abubuwan da ake samu a cikinta babu. To an ta saban Allah ta yayi yawa. Shi sa Allah subhanahu wataala ke cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafaran ubangijin, shi mai gafara ne. Yursilis samaa alaikum midrara. In kuka nemi gafara ba ku zunubi, to Allah zai sauko muku da ruwa mai yawa. Wa yumditkum bi amwalin wa banina, ya zuba muku dukiya da 'ya'ya. To kaga yanzu dan ka samu 'ya'yan a cikin sabon Allah ne, ya zama ga 'ya'yan amma ba albarka, ga dukiya ba ta da albarka, kamar halin da muke ciki a ciki a yanzu. Ga dukiya amma ba ta da albarka. Sabon Allah kuma zai sa a fatattaka dukiyar, kowa ya zama baya jin daɗi. Shi yasa duk abubuwanmu na jin daɗi na da yanzu babu su. Da ka samu kakanninmu ka tambaye su shekara 70, shekara 50 baya, an san taki ne ma? Wa ya san wani abu wai shi taki? Amma kayan gonan yana yi, yana yi. Amma yanzu ga ƙasar a gaban ka, baka sa takin ba, ba zai yi ba. Takin nan kuma cuta ne ko inorganic ko eh organic shine na gaskiya ai. To shi yasa likitoci, hatta abin da zaka ci, ana cewa zaka ci abinci ka yawaita cin fruit, ka yawaita, ka zama vegetarian, ka zama wane ne, ka zama wane ne. To shi ma bala'i kake ci. Ganyen latas ɗin da ake so maka, taki kake ci, matsiyaci. A ce maka wai carrot ne wannan, ayaba ce, duk taki ce. Amfanin da ake expecting a wannan fruit ɗin zai maka, 70% duk ya tafi. Masaran ita ma taki ne a cikinta. Shinkafar da ba artificial ce, har artificial shinkafa yanzu akwai wacce aka yi ta a gonan, duk cututtuka. Shi yasa yanzu har yara ƙanana ciwon suga, saboda albarkar shekara 70 ba ita ce a yanzu ba, ba ita ce a yanzu ba. Ka siyo fruit ka haɗa ka yi juice, cikin ka ya ɓaci. Na da kuma baya haka. Tsofinmu ƙarfinsu da lafiyarsu suna kaiwa shekara 90, kuma suna zuwa gona. Amma yanzu ɗan shekara 40 ya kwararrabe, ya kwararrabe. Shekara 35 hawan jini ya fara abin nan, ya fara reading. Saboda me? Sabon Allahn da ya fi yawa a yanzu. Shi sa albarka ta lafiya babu ita, albarka ta abinci, albarka ta dukiya, insecurity, ka samu dukiyar kuma ba ta da albarka. Man fetur a motanka daga nan zuwa Kano ka dawo sai ka sha man fetur naira 70,000. Ka ɗau iyalanka ka je ka dawo 70,000. Naziru, zuwa Abuja nawa ne da motanka? Sai ka sha 80,000. Zuwa za ka sha man 40,000 in dai kana so ka yi tafiya lafiya kalau, ka je kuma ka sake shawa ka dawo. Ka sha na 40,000, ka ƙara 20,000, ka yi abin nan ɗinka. In ka dawo Gombe nawa za ka ƙara? At least sai ka sake cika na 20,000 kana so ka zauna lafiya da motanka. Kenan man 60,000 ne zai kai ka Abuja ya dawo da kai a motanka kai kaɗai. A lokacin da da idan ka saka man 15,000 za ka je ka Abuja ka yi kwaramniyarka ka gama, ka ƙara man 6,000 ka dawo. Ba haka ba ne? Bai kai ba ma. Kamar irin motocinku, In ka ƙara na 2000 zai dawo da kai full tank ɗin, ya dace kai dawo da kai ne. To da muke magana da wani, yake ce min, "Malam, ni da kuɗin ma yanzu ya ninninka shi mai fan fetur ɗin ma kuma ya zama bai da albarka. In kai comparing da wancan mai arhan da kake sha na yanzu, kamar ya fi ƙonewa ma da wuri." Sabon Allah kenan. Shi sa sai aka ɗauke wahayi, sai da aka yi kwana 50 ba a saukar da shi ba. To sai Ka'ab ibn Malik yake cewa, hatta idza madar arba'un idza rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga dan aikan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo min, yace, "Inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya muruka an tatazil imra'ataka." Manzo Allah ya yi umarni ka nisanci matarka. To yanzu duk duniya ta kaurace masa, an yi kwana 40 kuma an aika matarka ma ka nisance ta. Fa qultu utalliquha amma za af'al? Yace in sake ta Annabi yake nufi ko me yake so na aikata? Duk abin da ya faɗa zan yi yanzu. In shika ne zan sake ta. Fa qala la, bal i'tazilha fala taqrabha. Yace aka ka nisance ta dai, kar kusance ta. Ni dai haka Annabi ya gaya min. Wanda yake nuna nassi ana aiki da shi a yadda yake, babu tawili. Kaga dan aika bai ce to ina tsammanin ya ce a sake ta, ina tsammanin ya ce kar a sake ta, a sai ya karanta masa iya nassin. Ahlus sunna kenan. Wa arsala ila sahibayya mithla, yace mutum biyun nan ma su ma aka aika musu aka ce ku nisanci matanku. To ni ku ga biyayya ga sahabbai radiyallahu anhum ajma'in. Yace ni fa qultu limra'ati, sai na kira matata na ce, kinga, alhiqi bi ahliki, tafi gidanku, fakuni indahum, ki zauna a gurinsu, hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amr, har mu ga me Allah zai yi. Tafi gidanku. Wannan yake nuna kalman alhiqi bi ahliki ba shika bane. In dai baka yi nufin shika ba, ba shika ba. Amma in a zuciyar kana nufin ka sake ta ne, to shine shika. So da duk wanda ya ce tafi gidanku, in mata tafi gidansu, sai a yi tambaya, me kake nufi da gidanku? Ta ce ta zauna mana sai sanda daga dama. To wannan ba shika bane. A ni zan gaya muku me nake nufi. Bayan watan ya ce shika ne, shika ne. In ya ce ba shika bane, ba shika bane. Faja'at imra'atu Hilal. To yanzu shi Ka'ab ya kori matarsa tafi gida saboda tsoron sabawa Allah. Matarsa ce, halal ɗinsa ce, bai san me kuma matashi, kuma an hana ta masa magana ma. Sai matar bayan Hilal, matarsa ta ji labarin a nisanci iyali, sai ta taso ta zo wajen manzon Allah. Fa qala lahu, sai ta ce, ya Rasulullahi, kai manzon Allah, innal Hilal ibn Umayya shaykhun da'i'un laysa lahu khadim. Shi Hilal ibn Umayya dattijo ne, tsoho marar ƙarfi, ko ɗan aika a gida babu, ni nake masa komai, ni nake wanke masa kaya, ni nake masa kaza, ni nake masa kaza. Yanzu in na tafi ai an samu matsala a taimakonsa, zai ƙarasa. Yanzu ma baya fita, kullum sai kuka yake, ai za a zo a ɗauki gawan Hilal. Fa hal takrahu an akhdumahu? Ya manzo Allah, kana kyamar na masa hidima tun da yanzu ka ce kar ya sadu da ni? Wannan ku nisance su, annabi kar ka sadu da su. Sai ce to na mun ji za mu yi biyayya, ba zai kusance ni ba, amma masa hidima fa, dan dafa girki, dan yin kaza, wankin kaya, shi ma an hana? Qala la, annabi ce la, lakin la yuqarribannaki, amma kar ya kusance ki. Qalat, sai take cewa, innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay'in. Tace ai kwana 40 din ma da aka yi bai taba saduwa da ni ba, ba shi da sha'awa, saboda zunubin da ya yi ransa yana cikin kunci, ya saba wa Allah, sha'awan ma ta fita. A yanzu ma a daɗin ma baya kusanta na, balle kuma yanzu ka ce kare kusance ni, shikenan faɗuwa ta zai daidai da zama. Nake ce na kunci yana cire jin daɗin rayuwa. Duk mai sabon Allah kuma Allah zai samar kunci. Nan samu kunci kuma rayuwarka ba za ta yi daɗi ba. To ka duba fa, sahabi ne fa, ya je Badar fa, su ne fa wanda aka ce imalu ma shi tun fa inni qad gafartu lakum. Ya halarci Badar fa, amma ku duba kuncin da ya shiga, har matarsa baya sha'awanta. Wallahi ma zala yabki, tace ya manzo Allah, yana can yana ta kuka, mundu kana min amrihi ma kana ila yawmi hada, tunda abin da ya faru ya faru har yau ɗin nan. Fa qala li ba'd ahli. To yanzu Ka'ab yana ba mu labari, ce sai wasu daga family members sai suka same suka ce, law ista'adanta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi imra'ati, kai ma ka je ka roki manzon Allah ya game da matar ta maka hidima, ta dawo gidanka ta maka hidima. Faqad adina limra'ati Hilal, ai annabi yayi umarni ga matar Hilal ibn Umayya an takhdumahu, ta masa hidima. Fa qultu, sai ke cewa, astazinu fi ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuna nufin wai in je in nemi izini gurin annabi mata ta dawo? Wa ma yudrini ma za yaqulu li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sta'adantuhu. Me na san annabi zai gaya mai na je neman izini? Na san ko wani in jawo kaina wani bala'i. Wa ana rajulun shab, kuma ni matashi ne, wataƙil amin izinin ta dawo na sake faɗa cikin wani abu. Falabistu bi zalika 10 layal, ya ce kwana 10 ina zaune babu mata. Fa kamula lana 50 laila, sai kwana 50 ya cika. 50 fa ba a musu magana, duk duniya ba wanda yake musu magana. Min hina an kalamina, tun daga lokacin da aka hana magana da mu. Thumma sallaitu salatal fajri sabah 50 laila ala dhahri baitin min buyutina. Yace sai na yi sallan asuba a ranan da muka cika kwana na 50 a gidanmu. Kun ga shi ma yanzu ya daina zuwa jam'i, masifar ta yi masifa, ya daina zuwa jam'i. Fa baina ana jalisun alal hali, ya ce ina zaune na yi sallah ina cikin kunci na dai, allati zakara Allah ta'ala anna, halin da manzo da Allah ya ambata game da mu. Qad daqat alayya nafsi, raina yana cikin kunci, wa daqat alayya al-ardu, ƙasa ma ta min kunci, bima rahubat, duk da faɗin ƙasan duniyar nan, amma gani nake kaman a cikin akurkin kaji nake. Ina cikin wannan halin, sami'tu sauta sarikhin aufa ala sala, ya ce sai na ji sautin mai sauti, a loud voice. Wannan sautin saboda tsananinsa sai da dutsen Sala a cikin garin Madina yake, sai da dutsen Sala sai da ya echo, sai da ya echoing, ya ji ya amsa, ya dawo mun da abin. Ya Ka'ab ibn Malik, ina maka albishir. Ya ji albishir sau ɗaya, ya ji albishir dutse ya amsa sau biyu, ya ji wanda ya dawo masa sau uku, sai da ya ji wannan amsan amsawa. Ya ƙulu bi ala sautihi, yana faɗa, ya Ka'ab ibn Malik abshir, ya kai Ka'ab dan Malik, ina maka albishir. An ka jana maka albishir kan ai al'amari ya samu. Ya ce fa kharartu sajidan, kawai sai na faɗi ina sujjada. Wa araftu annahu qad jaa farajun, ya ce nan ne na gane cewa mafita ta zo. Fa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annasa bi taubatillahi azza wa jalla alaina. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ni a isar min da sako, to nan kuma har ya shelanta a masallaci, annabi ya ce ai Allah ya yafe wa Ka'ab ibn Malik da abokaninsa guda biyu. Hina salla salat alfajr, lokacin da aka yi sallan asuba. Fa dhahaba an-nasu yubashshirunana, sai mutane kuma aka riƙa cincirin do ana mana albishir. Fa dhahaba qibala sahibayya yubashshiruna, shi ma sai ya tafi ya je wajen abokanai na guda biyu, ya je ya musu albishir. Wa aufa ala jabali, shi ma dai yadda dutse ya amsa. Fa kana sautu asra min alfarasi, sautin ya fi raƙumi saboda mai sauti aka samu. Falamma ja'ani alladhi sami'tu sautahu yubashshiruni, ya ce mutumin nan da ya zo ya min albishir dan tsantsan murya, naza'tu lahu thawbayya, tufafi na gaba ɗaya na tube na bashi. Kamar yanzu a zo in tube garin nan, in tube rigar, in zauna daga singlet sai wannan, haka ya ɗauki kayan gaba ɗaya ya bashi. Fa kasautu ma iyahu bi bushra, wannan albishir din yasa na yi. Wannan yake nuna duk mutumin da ya zo maka da alkhairi kar ka bari ya tafi, sai ka faranta masa shi ma. Kun san mun yi wannan karatu da muka ce wasu ba su da mutuntawa, wasu al'adar mutunci ba su santa ba. Ya za a yi kana zaune a gidanka, wani mai mutunci ya tuna wane yana cikin halin ba ni da shi, dan Allah wane ɗauki miliyan 1 ka kai masa gida, ya zo ya kawo maka miliyan 1, ko duk ka ce masa na gode. Wani ma baya cewa na gode, wane ne ya aiko min, eh to za mu yi magana da shi. Ai akalla wanda zai kawo maka miliyan 1, wallahi a lalace 50,000 kan ya ja, a lalace 50,000 ya ja. In ka ɗau irin 20,000 ɗin nan, 10,000 shine za mu ke kunkuni mu ce wannan bai san mutunci ba. Kyauta fa aka baka, baka san da labarin ta ba fa. Idan ka bashi ya ƙi karɓa, la'alla watakil shi akwai wani alkhairi da aka masa, shi ma in mai mutuncin ne kenan, shi ma in mai mutuncin ne, in ya san an kyautata masa a can, ta a'a wallahi ba da wanda aka janta, wallahi ni ma an mun, ni ma an mun. A'a, ya ce duk inda ake mu ba ya hana mu mu karɓi wani abu, Allah ya saka mana da alkhairi. To kaga ai kai naka, amma dai kai kawaici. Ka an baka miliyan 1 ka ɗau 50,000, za ka yi kawaici, za ka kare mutuncinka. In ya so ba sai ka hada da addu'a ba, kana ɗauko 50 ne sai ka ce Allah, Allah ka saka ne karɓi 50 ɗin nan. Amma dai ka yi ko ka zo kana ba ce a ba damuwa mayar, wallahi ba mu da matsala. To amma dai ka kare mutuncinka da kimarka.
Amma komai ka samu, to ina ma za ta yi albarka don Allah? Ina za ta yi albarka a zo a maka albishir kai ba za ka kyautata ba? Sannan akwai kalmar da nake yawan faɗa: Allah wadare da dukiyar da mutum zai samu a ce shi kaɗai zai farin ciki da ita. Allah wadare da ita. Ka samu dukiya a ce kai kaɗai za kwanta kana murna, 'yan anguwanku, 'yan yankinku, baka ni list ka kikkira, wani a bashi 10, wani a bashi 5, wani a bashi 2, baka yi haka ba, wallahi ba za ta yi albarka ba. Na rantse da girman Allah, idan ka rabar ta ƙare, kar ka ji nadama, ko ba daɗe ko ba jima za ka ga sakamakon wannan abin da ka yi. Wallahi ba wauta ka yi ba, mutunci ka yi. Saboda haka dan albishir da ya tuɓe rigansa ya bashi, ya ce kuma la bashi da wani kayan. Aka tafi aka samu wasu kaya. To ana cikin wannan, me abin da aka sauko a gare shi? An saukar masa da faɗin Allah madaukin sarki: laqad taballahu ala nabiyyi. Allah ya karɓi tuban annabi, Allah ya yafe annabi in yayi ma ko bai yi ba. Wal muhajirin, muhajirai duk in sun tuba Allah ya karɓa. Wal ansar, duk Ansarawa. Kun ga, ku ga aikin alheri da Allah ya ƙofa sanadiyan kuskuren Ka'ab ibn Malik da faɗan gaskiya da ya da shi yan uwansa. Ubangiji sai da ya ƙara jaddada ma rahama ga wasu ba. Laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirina wal ansari walladhina taba'uhu fi sa'ati al-usrati. Aka yi ta karanta ayoyi, innahu bihim ra'ufur rahim, har aka zo wa ala thalathati alladhina khulifu. Wannan guda ukun su ma an karɓi tubansu. Hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat, har suka shiga kunci a ƙasa, duk da faɗin ƙasa sai da suka shiga kunci, Allah ya yafe musu. Har Allah ya zo wajen ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Sai abin da suka yi na gaskiya sai aka dawo kan mu, sai ana gaya mana kuma yadda suka ab suka yi, ya ku wanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku zo masu gaskiya. Allah ka sa muna cikin masu gaskiya. Ya Ubangiji, duk inda za mu saba maka ta wannan hanyar da wasu ma, Allah ka tsare mu, ka dawo da mu kan da dai. To wannan dai na yi tsatsallake su ne abin da ya faru game da wannan bawan Allah. Insha Allah za mu zama daga nan gurin mun kammala kissa din, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A ciki Ka'ab ibn Malik akwai wani abu muhimmi. Ka'ab ibn Malik mutum ne mai kuɗi. Dan murna da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce, ya kai Annabi, dukiyata kakaf na ba da ita fi sabilillahi, a ɗaya bai saboda murna. Wannan kenan ka shiga murna ka yi sadaka, ka yi kyauta. Annabi ce, a'a, dukiyarka ka riƙe, ka riƙe, ba ma buƙata, riƙe duka dukiyarka, ka je akwai aikin Allah da zai taso. To shi sa tuba ga Allah subhanahu wataala ana so a bi shi da sadaka, a bi shi da dukiya, insha Allah ta'ala. Wannan shine ƙarshen kissar Ka'ab ibn Malik. Wani sati za mu tashi sabon darasi. Na yi yanke wasu abubuwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.